Goman ƙarshe ɗin za ka ga wato akwai ayyuka da yawa. Alal misali, abin da ya shafi tahajjud, wato ma'ana ba wai mutane su matsa wa kansu su taso daga unguwanninsu su zo masallatai har wannan sallar wacce ba farilla ba ce ta hana su samun sallan farilla na asubahi, ba wannan ake magana ba. Ana nufin su yi tahajjudi ko da su kaɗai ne a cikin gidajensu. In dama ta samu wadda bai kai ga saba shari'a ba, su zo masallatai a yi tahajjudin da su, ba laifi ba ne. Amma abin da ake nufi, dan wa ka yi, da wace manufa ka yi. Akwai wanda za ka iske a goman ƙarshe suna tahajjudin amma kuma ba sa iya samun sallan asubahi, sai su bige da barci har ma su makara. Sannan ko kuma wasu ka samu sun zo sun yi sallan tahajjudin, amma idan sun koma a majalisinsu da rana sai a yi ta hira, sai a ga yana gyangyaɗi, sai a ce wani lafiya, sai ce ka ai jiya mun kwana muna sallah, wa kake gayawa? Duk irin waɗannan abubuwa in ka yi su da kyakkyawar manufa za ka samu lada. In ka yi su don wani ya faɗa, sai Allah ya barka da wanda ka yi shi domin sa. Sa'an nan akwai itikafi, wadda shi itikafin nan shine mutum ya tsabbace a masallaci wanda yake ayyananne, shine masallacin da yake na juma'a, wanda yake da guraren da duk aka tanada don wato mabukaci ba sai ya tafi nesa ko ya bar masallacin ba, zai samu abin biyan bukatarsa, kamar misali wajen wanka, ban ɗaki, gurin da zai sayi abinci ko za a kai masa abinci kusa. Duk irin waɗannan abubuwa ana su ake magana a kansu. Sa'an nan kuma uwa uba ga daren Lailatul Qadari duka a cikin goman ƙarshe ɗin nan. Wannan Lailatul Qadari wato wani dare ne wanda yake Allah ya gaya mana cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya ce hakika mun saukar da shi, shiwa ko shi mai alqur'ani, fi lailatin mubaraka, a cikin dare wanda yake mai yawan albarka, mai cike da albarkoki. Sai aka fassara mana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika mun saukar da shi alqur'ani a cikin dare Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadr, me ka sani, me ake nufi, me ya sanar da kai, shin menene Lailatul Qadri? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadri daransa shi kadai, khairun shine mafi alkhairi, min daga alf shahr, ainihin watanni guda 1000, aƙalla shekara 84. In ka dace da wannan daren guda ɗaya kawai, sai mutum ya yi ibada na shekara 84 bai kai ka daraja ba a gurin Allah. Abin da ka samu shi bai samu ba a gurin Allah. Wannan na daga cikin baiwar da Allah ya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shekaru mu ba sa wuce 80 ko 60 ko 70 ko ma 50 da makamantansu, amma ayyukan mu in za a auna a mizani sun fi 'yan shekara 500 ko shekara 1000 ma. Saboda haka wannan yana daga ciki. Saboda me? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sa'annan shi alqur'anin nan duka gaba ɗaya ana gaya mana a cikin wannan dare aka saukar da shi, kuma duk abin da mutum ya roƙa Allah yana biya masa buƙatarsa. Allah yana ‘yanta bayi daga wuta, daga duk wani mugun abu zuwa ga rahamar Allah, zuwa ga aljanna. Duka ba a samu sai a cikin goman ƙarshe na ainihin Lailatul Qadari. Kai mu dunkule abin gaba ɗaya, azumi gaba ɗayansa kwanakinsa yadda ka san kwanakin gidan aljanna haka suke. Misali, idan ɗan aljanna, Allah ka sa muna daga cikinsu, muka shiga gidan aljanna da izinin Allah, yau ta gomashin da za mu gani, abin da za mu gani na jin daɗi da farin ciki da rahama na gidan aljanna wadda za mu samu yau, to wacce za a ba mu gobe ta fita yau, wacce za mu gani ta jibi ta fita gobe, kullum karuwa yake. To haka kwanakin Ramadana, kwanakin suna karewa ne, alkhairin yana karuwa. Idan muka samu garaɓasa farkon Ramadana, biyun Ramadana, goman farko na Ramadana, muka ajiye wannan goman, muka shiga goman tsakiya, to albarkoki da alkhairi da darajojin da za a ɗaga namu, da kuma matsayin da Allah zai kai mu, da ladaddakin da za mu samu, da kuma abin da za a yi mana albishir da shi a goman tsakiya ya fi na goman farko. Uwa uba kuma a goman ƙarshe ya fi na goman tsakiya da goman farko gaba ɗaya. Saboda haka kwanakin suna ƙarewa, alkhairin yana ƙaruwa. Saboda haka wannan garaɓasa ce, wannan kuma dama ce ga wadda duk Allah ya tsawaita masa rayuwarsa ya kawo wannan lokaci na Ramadana, sai ya ƙara godiya wa Allah, kuma ya zage dantse ya roƙi Allah, Allah ya cire mar kasala da nauyin jiki, ya tashi ya ta neman yarda Allah. Kada bacci da ainihin mutuwan jiki ya sha ruwa ya ta bacci, kada ya yi wannan. Ya yi iya ƙoƙari, don yana daga cikin abubuwan da mala'ika musamman Jibril alaihi salam ya yi addu'a.
Dangane da muhimmancin Ramadana, cewa wanda duk Allah ya kaddara Ramadana ya tsaya bai yi wani abin da Allah ya yi farin ciki da shi har ya gafarta masa ba, wannan ya yi asara, an turbuɗe hancinsa. Annabi ya ce amin. Saboda haka kaga kenan dama ce ga duk wanda Allah ya kawo rayuwarsa a wannan wata. Wasu da dama sun yi burin a ce an fara da su, Allah bai nufa ba. Wasu kuma za a fara da su ɗin, watakila ba za a kare da su ba. Wasu kuma ko da ma an kare da su ɗin, watakila ba za su kai na shekara mai zuwa ba. Kai ko da ma sun kai, ƙarshe dai za a yi Ramadana da duk watakila ba ma nan a duniya. To saboda haka yayin da duk muka samu dama, mu yi amfani da wannan dama, musamman halin da muke ciki a ƙasashenmu a yanzu, mutane suna da buƙatar taimako. Taimakon nan bai tsaya kawai ga marayu ba, bai tsaya kawai ga matayen da mazajensu suka mutu ba. A'a, akwai buƙatar taimakekeniya tsakaninmu ɓangaren ɗaukan ɗawainiyar kuɗaɗen makaranta, ɗaukan kulawa da lafiyarmu, ɗaukan tufatar da ainihin bayin Allah masu ƙaramin ƙarfi, ɗaukan ciyarwa. Kuma ciyarwan kar ta tsaya kawai a cikin watan Ramadana. Don Ramadana jami'a ce, makaranta ce wacce ake koyon darussa masu faɗi a cikinta. Kuma abin da mutum zai gane cewa ya dace da azuminsa na Ramadana shine bayan darussa da ya koya da wasu ɗabi'u da ya koya a cikin watan Ramadana, to ya ga cewa bayan Ramadana ma abun ya ɗore, ya zarce da yin haka. Sannan Allah ya sauwaƙe, daga cikin alamomin asara kuma da mutum ya yi, Allah ya kiyaye mu, shine ya ga cewa duk abin da Allah ya hana ya hannu kawai a cikin Ramadana, amma bayan Ramadana murnan sama na barka da sallah da sabon Allah yake farawa. Kaga an yi asara.